Abin da ka tafe da niyyar dangance da yaro da na auri mijina, sai ga ya ɗan ya wata 4 cikin ciki sadda uba na da rayuwa. Bayan rasuwa ta sai jinin yan maza ba. To ni na aza ya zube ba wanda ta da sanin da Allah, ashe abu na nan tare da niyya. To sai ga Allah ta she shi, to da Allah ta she shi sai na tona mai masa da gami. Sun ka ce to Allah sabke ni lahiya.
To bayan yanzu kin haihu, ko akwai wani issues, akwai wani ɗan matsalar an ka samu tsakanin ki da su 'yan uwan tsohon mijin naki?
Eh, akwai matsala tsakanin da su saboda sun ce su ba su yarda ba sai an yi awo. To ni ga rayuwa a ta ayi awon saboda jini na tabbatar da jinin su ne ba mai shi sai suwa.
Labarin wannan baiwar Allah labari ne mai cike da ban mamaki, musamman ganin cewa yanzu kimanin shekaru kusan 4 kenan da rabuwarta da tsohon mijinta, wanda hakan ta faru ne sanadiyyar ta Allah da ta faɗa kansa, wato rasuwa da ya yi, wanda tun bayan wancan lokacin ya rasu ya bata da ciki ɗan wata 4, sai dai daga baya ta bayyana cewa cikin ya zube. Ashe kamar da ta faɗa da bakinta cikin kwantawa ya yi, wanda sai bayan shekara 3 da rasuwarsa sai ga ta haihi ɗan ɗa, wanda bayan ta zo ta bayyana ma 'yan uwan mamacin, ko in ce ɗan uwan tsohon mijin nata, su kuma sun ka bayyana cewa su kan a lambaran ba su san da wannan ba, wanda haka ne yasa ta zo a ofishin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara, domin nemo mata haƙƙinta na ɗanɗanta da mijinta ya rasu ya batta da cikinsa, sai dai cikin ya kwanta kamar da ta faɗa, wanda su kuma 'yan uwansa sun ka bayyana cewa ba su yadda ba, sai dai in za a je a yi bincike na gwajin halitta domin tabbatar da cewa ɗan ɗanɗanansu ne. Ga dai cikakken zanta da mun kai da ita da kuma ƙanin tsohon mijin nata, wato marigayi, da kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara, inda ya bayyana mana irin matakin da za su ɗauka a kan wannan lamari. Ga dai cikakkiyar zantawar mu da su a ofishin wannan ƙungiya da ke Gusau, jihar Zamfara.
Sauratu.
Shekarun ki nawa?
Shekaru na 30.
Ga ki kin zo a wannan ƙungiya, me ke tafe da ke?
Abin da ka tafe da niyyar dangance da yaro da na auri mijina, sai ga ya ɗan ya wata 4 cikin ciki sadda uba na da rayuwa. Bayan rasuwa ta sai jinin yan maza ba. To ni na aza ya zube ba wanda ta da sanin da Allah, ashe abu na nan tare da niyya. To sai ga Allah ta she shi, to da Allah ta she shi sai na tona mai masa da gami. Sun ka ce to Allah sabke ni lahiya.
To bayan yanzu kin haihu, ko akwai wani issues, akwai wani ɗan matsalar an ka samu tsakanin ki da su 'yan uwan tsohon mijin naki?
Eh, akwai matsala tsakanin da su saboda sun ce su ba su yarda ba sai an yi awo. To ni ga rayuwa a ta ayi awon saboda jini na tabbatar da jinin su ne ba mai shi sai suwa.
Kafin shi tsohon mijin naki ya rasu, ko in ce yanzu shekara, ko in ce kwana ne da rasuwa yanzu tsohon mijin naki?
Shekara ta 3 a shigo cikin ta 4.
To shi wannan yaron da ke riƙe ga hannunki yanzu wata ne ko kuma shekara ta nawa?
Watan shekara da haihuwa.
To kafin ƙila ki yi auren wanga, ko akwai shi an mijinki na farko ko shi an na biyu?
A shi dai an na biyu.
Bayan kin rabu da wannan tsohon mijin naki, ko in ce kun Allah mai wafati, ko kin ƙara auren wani namiji?
A'a, ban ƙara wani aure ba, shi dai ne.
To su tunda 'yan uwan tsohon mijin naki sun ce ba su yarda ɗan nasu ba ne, shin ko akwai wani zargi da suka maki na biyan maza ne tun can baya ko dai?
Eh, akwai wani zargi da suka mana biyan maza, ni kuma kan gaskiya ta nake. Ban tara da kowa ba, daga ƙarshe da sai dai haƙƙin jinin su ne. Na tabbatar da ba mijin nan ba mi ɗan ɗa sai suwa.
To yanzu kina shirye kenan in za a je a yi awon jini, a je a yi domin a tabbatar da nasu ne?
Eh, a tai a yi awo, bana shakkun komai, a yi awon jinin, a yi awo. Eh.
To ƴaƴan awon ɗanɗan ya tabbata nasu ne, me kike so a maki?
A haka mai da haƙƙi ne zuwa gare su.
Na gadon an riga an raba koko dai?
Da na gado da na suna duk a haka mai da abu ne.
An riga an mai suna?
Ba a mai suna ba.
Har yanzu ba mai suna ba?
Har yanzu ba mai suna ba.
To an raba gadon?
Eh, sun raba gado.
Kimanin yanzu a wata nawa ko shekara nawa da raba gado?
Shekara guda an shigo cikin ta biyu.
Da raba gado.
Da raba gado.
To yanzu me kike fata ita wannan ƙungiya ta yi maki?
Wannan ƙungiya ta ce ta mawa haƙƙin yaro na dangance da zuwa gare su. Da na haihuwa ta da na gado ne don a haika mana da haƙƙin haihuwa ta zuwa gare su.
Sunana Muhammadu Lawali Sani Malele.
Ina?
Malele.
Shekarun ka nawa, baba?
Ina kai shekara 75.
To ga wannan baiwa Allah wadda ta kawo ƙara cewa tana da ɗan ɗa, amma kuma an ce ba a san da shi ba. Ta dai bayanin dalla-dalla. Kai ya kuke da ita?
Ni matar wana ce. Wana ta aura.
Yanzu shi yana ina wannan ka?
Allah ya mashi rasuwa.
Shekara nawa?
Shekara 4 yau.
To me ya faru ba? To me ya faru, baba?
Abin da ya faru, lokacin da Allah ya mashi rasuwa ta ce muna tana da ciki. Muka kuma yadda muka riƙe ta wata 4. Ta dawo ta ce muna ciki ya zube. Ka ce to tun da ciki ya zube, abin da aka jira. Ka tattara kayan mahimmanci nan gaba ɗaya aka haɗa aka yi masu ƙima. Ta na tambayo malamina ce Allah wa malam rasuwa, kuma mata ta ce tana da ciki, amma kuma ta ce ya zube, kuma duka mun tattara da kayan shi mun haɗa. Ya ce mani akwai uwa? Na ce a. Akwai uba? Na ce a. Ce magadan shi daga ɗiya ne maza sai ɗiya ne mata sai mata ne na aure. Ya ce to a tai a kasa dukiyar nan takwas, a ba mata ne kashi ɗaya, saura ko waɗannan a game a haraba ma ɗiyan nan rabon mace biyu, a ba namiji guda. Kuma na tai ne haka. To bayan shekara 3 da wata 4 ta dawo ta ce muna ga ciki har ta yi awo. Muka ce to tun da ke yadda da awo, amma mu ba a yi tare da mu ba, a yi da yardan mu ba, to muna da wakilai Gusau, kin ga lambar waya, in ki tai ku kira su, kuma za mu kira su mu haɗa musu a tai asibiti a yi awon nan na cikin nan, abin duk da hukunci ya yi a yi amfani da shi. Ta zo ba ta dawo ba, sai bayan ta haihu ta dawo ta ce muna kuma ga ɗa. Hayowa jiya na ce mata to mun ji ba an ce aka yi awo na jinsi asibiti. To a tahi kin dai san akwai wane wannan ɗan ɗane can, a ebi jini ne, a ebi jinin jaririn nan, a yi awon nan, abin duk da hukunci ya bayar a yi amfani da shi. Sannan kuma ba ta yi wannan ba, sai ta dawo ranar sai ga ta kwaram ta isko ni gidana ta ce man wani tahiyar Allah na yi, tahiyar ka na yau, ka sa yaro cikin dangi ne. Na ce ba hani ka sa shi ba, matsalar nan da ke gani a yi awon nan shi ya dacewa. Sannan kuma sai ta ɗauki maganar nan ta kai ga aboki ne, kuma aka kira ni ne mai bayani, ya ce to shi bai san haka matsalar nan take ba, a ta yi a yi awon nan. Ba ta koma wurin magana awon nan ba, ta zo ta sa ƙaran mu nan niya.
Yanzu kai baba, me an matsayin ku a kai?
Gami?
A dangane da yaron, idan matsayin yaron gare ku.
To abinda matsayin mu, yaron nan da injinin mu ne, ba mu son ya salwanta ya tai ko ina. Hakika tsakani da Allah. Amma kuma in ba jinin mu bane, ba mu son a ba mu jinin da ba namu ba. Saboda haka muka bi a tai a yi awon nan, abinda duk hukunci ya ba a yi amfani da shi.
Kenan yanzu ku idan jinin ku ne kun yadda za a je
Mun yadda. Mu anshi abin mu.
To magana abin da ya shafi kila shi haƙƙin yaron fa.
Wannan tunda an raba gado, in haƙƙi ne aka so sai mu bincika, in namu ne sai mu bincika mu dawo a binciki abin nan a bashi nashi haƙƙi.
To masha Allah, ba muna godiya. Sunanka?
Sunana Comrade Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Ɗan Sula Mastajan yau, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa amma reshen jihar Zamfara.
Ga wannan baiwa Allah da wannan dattijo sun zo a wannan ofishi inda take koken cewa ɗan ɗa na tsohon mijinta ne da rasu, amma su kuma 'yan uwan miji sun ce ba su yadda ba, domin shekaru 3 zuwa 4 kenan da rasuwar ɗan uwansu, kuma tun lokacin ta tabbatar masa cewa ciki ya zube, amma yanzu kuma ta zo masa da ɗan ɗa. A matsayinka na waɗanda ke hulɗa da al'umma, kuma an kawo koken wannan baiwa Allah, ya kun ka kalli lamarin, kuma ya za ku shigo domin ganin cewa kun yi abin da dace ga wannan sha'ani?
To, nan dama magana ce ta shari'a, saboda Bahaushe ya ce shari'a saɓanin tunani ba saɓanin hankali ba, don hankali ke yin shari'a. Ɗan kuskuren da mun gani jan hankali ne ga mutanen jihar Zamfara, kasancewar jihar Zamfara ƙasa ce ta addinin Musulunci wadda aka ƙirƙiro shari'ar Musulunci a cikinta, sauran jihohi sun kai koyi da mu. Duk abun da ɗan Zamfara zai yi, ya kamata a ce ya yi shi akan daidai da kuma sani da kuma ilimi na shari'a gwargwado. So kuskuren nan shine na ƙannan mahaifan ne da kuma 'yan uwa da dangi na ƙoƙarin raba gado ba tare da an kai abun kotu ba, wanda yake a nan jihar Zamfara an sanar da mu sosai babu wasu mutanen da suke da ikon rabon gado sai kotu. Kotu kaɗai take da hakki na ta raba gado. Da kotu an ka tahi, kasancewa ta faɗa musu suna da ciki, kuma bayan ya rasu cikin na nan har wata 4, kuma cikin ya zuba kamar da sun ka faɗi dukansu. Kaga alkali ba zai sa a raba gado ba sai an tura asibiti an yi awo an tabbatar da akwai cikin ko babu. In ma kwanci ne za a gane akwai kwanci, in ma babu cikin za a gane babu ciki. Sai an kai dunkule ka baya ka zura ma Allah ido, tunda Allah ka baiwa, sai an ka raba gadon ba tare da an san menene matsayin cikin ba. So nan insha Allahu abinda muke gani duka za mu gajarta mu kawo nan mu abun, za mu tattara wannan matsala mu kai ta a gaban kotu, kuma kotu ta shari'ar Musulunci, don ta tabbatar da abin da daidai ga tsari na shari'a ta musu shi. Wannan shine za mu yi in Allah yadda.
Mutane da dama na son su kawo muku koke ko kuma su zo wannan ofishi naku. Idan za su kira a waya, wacce namba za su kira? Sannan kuma a ina ne ofishin ku na dindindin?
Ofishinmu yana a Kambar Plaza, kusa da Yar Dole inda ake sai da babura, a gaban Jari Bola, gefen Gwamnan House, kuma kusa da asibitin Farida a cikin garin Gusau. Kuma number mu ita ce 081 3249 4755. Insha Allah wannan ce number da ake tuntuɓar mu akanta.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.